إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو مدد به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يعوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 19, 15 a cikin sura ta 49, ita ce suratul Hujurati. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin muminai masu gaskiya a cikin imaninsu, waɗanda suka dawama kan imaninsu, ba su yi shakka ba, inda yake ce muna: innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Innamal mu'minuna, waɗancan da ka cewa sun yi imani, sun yi imani, Allah ya ce a'a, ba ku yi imani ba, ku dai kun jayu. Ga waɗanda suka yi imani nan. Allah ce innamal mu'minuna, kawai dai su waɗanda an mu'minai, as-sadiquna, masu gaskiya, fi imani, a cikin imanin su, wato kama sarraha bihi ba'du, kamar da Allah ya bayyana bihi da wannan ba'du bayan haka, to allazina, su ne waɗannan amanu billahi, da suka dawwama da imani da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, summa lam yartabu, sannan kuma ba su shakka ga imaninsu ba, lan yashukku, ba su shakka ba, fil imani, ga imani, wajahadu, suka ƙara da kuma jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, suka ɗauki dukiyoyinsu suka yi jihadi da su, suka ba su wurin jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, kuma kowane irin jihadi, wa anfusihim, kuma suka miƙa kawukansu, fi sabilillah, a cikin yaƙi wurin ɗaukar kalmar Allah. Wa jahaduhum, wato wa jahaduhum, wato waɗannan mutanen yaƙin su, wato yusiru, shi ka bayyana bi sidqi imanihim, da gaskiyar imaninsu. Allah ya ce ula'ika, masu wannan imani, waɗanda mutane waɗanda da irin wannan imani, humus sadiquna, su ne masu gaskiya a cikin imaninsu.
Fi imani, a cikin imanin su. La man qalu, ba waɗanda ne suka ce amanna amanna kawai ba. Wallan yudar kuma ya zama a samu mino gare su ba gairar islam wani musulunci, sun ce sun yi imani, an ce za a yi ta yaƙi, sun zanci, kaga sun zama munafukai, imanin takwar bai kammalu ba. Allah ya ce kullahu.
قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Allah madauki zai ce kullahu, ce ne da su ya rasulullahi, atu'allimuna Allah, yanzu ku kuna nufin kuna sanar da Allah ne bidinikum, da addinin ku. Wannan mula'afu alima, wato mula'afin alima na shi atu'allimuna bi ma'ana sha'ira, wato shina da ma'anar sha'ira, ai a tash'urunahu, kuna sanar da Allah bima antum alaihi, ga abin da kuke akai, fi qaulikum, a cikin zance ku dai, amanna amanna, mun ba da gaskiya, mun ba da gaskiya. Alhalin wallahu ya'lamu, Allah ya san ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fi ardi, kuma Allah ya san abin da a cikin kasai. Wallahu ala kulli shay'in alim, wallahu Allah alimun masanina bi kulli shay'in, daga dukan komai. Yamunnuna alaika.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya ce yamunnuna alaika ya Rasulullah, waɗannan mutane su ne maka gori, suna ce maka wai su an azamu, suna maka gori wai su sun yi imani sun jayi, min gairi kitalin, ba tare da faɗa ba, ba su halarci faɗa ba, bi khilafi gairin, ga sabanin wani su, min ma azama, cikin waɗanda suka musulunta ba da kitalihi minhu, bayan yakansa, minhu gare su. Kul, ce ne da su, la tamunnu ala islamakum, kar ku yi mini gori da musuluncin ku. Shi mansubun, wato abin wanar ba na binasul khafili, wato da ɗaiɗaiwan mai kaula. La tamunnu alayya islamakum. Mansubun abin wanar ba na wato binasul kafili, da ɗaiɗaiwan mai wato mai kaula, shine alba'u ba'i. Wa yuqaddaru, ana qaddarta wato qablu gabanin na kaddar an fi maula an daga wuri bagare biyu. Allah ce bal ba haka ba, balillahu, Allah madaukakin sarki, ya munnu alaikum, shine ka gori gare ku, an hadakum, don ya shiryar da ku, saboda ya shiryar da ku lil imani, ga imani. Duk wanda Allah ya shirye su wa to bai isa shi gori ba, Allah ya kamata shi mai gori. Ma'ana gorin Allah shine Allah ya kamata Allah ya mai baiwa, saboda Allah ka cewa na shiryar da kai. In kuntum sadiqina, in kun zama wato masu gaskiya, fi qaulikum, a cikin zance ku, amanna amanna, inna Allah, fi qaulikum, a cikin zance ku, amanna amanna, inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ardi.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Inna Allah, haqiqa Allah, ya'lamu ghaibas samawati wal ardi, ya san wato abin gaibun nan na as-samawati samai wal ardi kasai, abin da a shi shine ai ma gaba abin da ya faru fiha a cikin samai da kasai, abin da ya faru cikin samai da kasai duk Allah ya san shi. Ba Allah ya san shi ba, Allah shi ya halice shi. Bai yiwa ka halicci abu ba ka san shi ba. Wallahu Allah basirun bima ta'maluna, mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Bil ya'i, wato da ya'i ya Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa. Wa ta'i ta'i, mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. La ya kafa alaihi shay'un, shay'un wani abu minhu na abin da kuke aikatawa, la ya kafa ba shi koyuwa alaihi ga Allah. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة قاف مكية وهي 45 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir mafara karatu da sunan Ubangiji Ar-Rahman mai gaban benjin kai, Ar-Rahim mai gaban jinƙai. Suratu Qaf, wannan sura ana ce mata Suratu Qaf. Qaf ɗin nan waton harafi ne wanda a malamai sun ba da bayanin cewa wannan Qaf an yi mai suna da cewa wani dutse na aka ce wasu Jabal Qafin wanda ake waye da duniya, wanda yake shi wannan dutsen shi ake waye da duniya gaba ɗaya. Duk sauran duwatsu kamar sayyunai na, duk sauran duwatsun da aka kakkafa ga duniya bayan ruwa, ma'ana duk duniya gaba ɗaya wato ruwa ne a cike da ita. Sai aka kawo ƙasa aka shimfiɗa a kan ruwa, aka kewaye duniya da wannan dutse, ana ce mishi Jabal Qafin. Wannan Jabal Qafin da aka kewaye duniya da shi, sai aka yi mai rassa, ma'ana aka yi wasu duwatsu ƙanana. Kowane babban birni na duniya shina da duwatsu, kowane babban birni na duniya shina da duwatsu, kowace jihar duniya tana da duwatsu. To waɗannan duwatsu kamar matsayin sayyuna ga wancan dutse, a rassa ne na da sayyunai, kowane daga ciki yana da sa'i har zuwa ga Jabal Qafin, wanda suke shi an wanda idan lokacin tashin alƙiyama ya yi kusa, ana son duk abin da ya bisa ƙasa a roshe shi, to wannan dutsen shi na za a wa umarni. In wannan dutse ya girgiza, kowane sa'i nashi in ya ja, to kowane dutse a bisa ƙasa zai motsa, to duk abin da aka ƙasa na komai da komai zai rushe, saboda dama shi da ɗauke, ba don zama shi na, ba don shi da aka kange ƙasa ba, da ƙasa ba ta tsayuwa balle a aiki, balle a zauna a huta ko a kwanta, kana tsayiya tana tangantar, saboda awaki shi take a cikin ruwa. Shi na malamai sun tafi haka. Wasu kuma sun ka ce ƙafin nan wato mabuɗin sun Allah ne alƙadiru. Wasu sun ka ce kuma abin da ƙafin nan ma'anarsa qul ya Muhammadu wal Qur'anil Majid. Haka dai malamai suka tafi, amma dai mu'tamadi ƙafin nan Allahu a'lamu bi muradihi, saboda cikin kowane abu Allah ya sa hikima, cikin kowane abu Allah ya sa hikima, to musamman Alƙur'ani. A cikin kowane abu Allah ya sa abin da shike shi ɗaya ke ɓantu da sani ne, sani na haƙiƙa. A cikin komai akwai haka. To shi yasa a cikin Alƙur'ani ma Allah ya zo da wasu kalimomi waɗanda yake ɓantu da sanin su, kamar irin ƙaf ɗin ga akwai harafi ɗaya, kamar irin ƙaf harafi ɗaya na, a irin nun harafi ɗaya na, a irin sad harafi ɗaya na. Akwai harafi biyu biyu kamar irin hamim, irin su yasin, waɗanda gado harufa biyu na. Akwai mai harafi uku uku, akwai alif lam ra, alif lam mim, irin su harafi uku uku. Akwai masu harafi huɗu, alif lam mim ra, alif lam mim sad, waɗanda harafi huɗu huɗu. Akwai masu harafi biyar biyar, irin ka he ye ai sad, irin ha mi ai si kaf, su kenan ne. Daga su ɗaya ne, daga mai harafi ɗaya sai mai biyu, sai mai uku, sai mai huɗu, sai mai biyar, ba na shidda. Ba na shidda. Wannan surar Allah ya ce makiyatun, Makka ta sauka, illa wa laqad khalaqnal insana.
Wala qad khalaqna samawati wal arda, al-ayata har zuwa ƙarshen aya. An ce wannan ayat wato fa madaniyatu, ita kan ba Madina ta sauka. Wahiya wannan sura kamsu arba'una ayatan, aya 45 ce, babu sabanin qira'o'i. Tana tafiya kamar haka: Qaf wal qur'an al majid. Qaf ɗin nan Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah shi an masani da abin da yake nuhi da qaf ɗin nan ga wannan qira'a. Na gaya muna cewa wata qira'a an ɗauki ɗin nan ɗaya na daga cikin harufa na sunayen Allah masu tashi da kan mai ruwa, irin su alƙadiru, algafuru, alƙaharu, duk su ne. Wani ƙauli an ce ƙaɗin nan ma'anarsa ƙul ya Muhammadu wal Qur'an al-majid, ce ne da su ya Muhammadu wal Qur'an al-majid. Allah madaukakin sarki ya race da alqur'ani al-majid mai girma, alkarimi babba. Ma amar kufar Makka, kafirran Makka ba su yi imani ba bi Muhammadin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato ka ce ne ya kai Muhammadu, kafirran Makka ba su yi imani da kai ba. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bal ajibu, bal ba haka ba, wato su kafiran Makka ajibu, wato su wai suna mamaki, wato suna mamaki wai an ja'ahum munzirun, munzirun mai gargaɗi, an ja'ahum wai ya zo musu minhum daga cikin su, wato rasulun min anfusihim, wato manzo ya zo musu daga cikin su, daga kawunan su. Mi wai yuka bihum bin nar, suna tsoratar da su da wuta ba da ba su bayan can. Mi yasa ba aiko musu mala'iki ba? Ina suka iya karɓar wahayi ga mala'iki? Ai ba su iya karɓa, saboda shi wahayi ba ka iya karɓa ta sai ga wanda ka magana ce musha bata. Mala'iki ba warin su ba ne, ba warin tafiya su ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah shi ɗaya ya isa shi karo da mala'iki gaba da gaba shi karɓi wahayi. Wani wahayin ba ta wuce mala'iki, sai tsakani ne da Allah. Manzo Allah yana cewa cikin wani hadisi, ina da wani lokaci tsakanina da Allah, ba wanda a kusa, ba wanda ya isa, ba wani mutum ko wani mala'iki muƙarrabi wane shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan surar wato sura ce mai ban tsoro, tana magana akan tashin alƙiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ga sallar idi duka yakan karanta ta a cikin sallar idin Allah da sallar idin fitr, yakan karanta wannan sura. Saboda mi? Saboda rana ta ana ce mata yawmu zinati, rana ce ta kawa. Kasan za a yi kawa, a yi wanka, a yi kawa, a fita cikin tuwahi kammalallu. Ranar idi ana son mutum shi tuwahi sabbi, ko da ba farfaru ba ne, ko da ba farfaru ne ba, an fi son sabbi. Abinda Allah ya hore ma duka, kai dai nan ka duka sabbi, don rana ce ta farin ciki. To shine idan aka je aka yi sallar idi, mutane za su taso da farin ciki. To manzo Allah sallama don haka ga sallar idi sai shi tuna musu lahira, sai shi karanta suratul Qaf da yake tana mutum tashi alƙiyama. Kaga ita yawon idi rana ce ta farin ciki, sai a tuna musu da ranar alƙiyama, rana ta ta farin ciki da bakin ciki, ta bakin ciki ga kahirai, ta farin ciki da mu'minai. Don in suka dawo kamar irin idil fitr, an ta an gafarta maka zunubinka. Duk wanda ya yi azumi an haƙare ya halarci idiran nan, ya dawo gidansu babu zunubi. Duk da ka dawo babu zunubi, sai ka zauna cikin wannan halin na da'a. An tuna maka da alƙiyama tana nan ta yi. Kaji annabi ya karanta maka wurin idi, alƙiyama tana zuwa, sai ka doge da imanin nan da da'a. Kaga don ka samu kamala, ka samu farin ciki duniya, ka samu farin ciki lahira. Wa qala fa qala al-kafiruna, kafiran nan sai suka ce, hadha al-inzar, wannan gargaɗin naka, shay'un ajib, wani abu ne mai ban mamaki, don mu ba mu taɓa ganin haka ba.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Allah ya maɗaukakin sarki ce, wato Suka ce a iza mitina, a iza mitina. Mana ya ce bi ta haƙiƙil hamzatayn, a ce a iza. Wa tashili saniyati, da tashilin ta biyu a ce aiza, aiza, aiza shine tashili aiza. Wannan kenan ƙira'a biyu kenan. An lura da shi, ƙira'a ta biyu kenan. Wai da kalil alifi bainahuma, da shigar da alifi bainahuma tsakaninsu, dan an haɗa ƙira'a huɗu kenan. Bainahuma an ce aiza, to an shigar da alifi tsakanin muhaƙaƙai, an ce an shigar da alifi a iza, a iza, an lura a iza, a shigar da alifi tsakaninsu. Ba an ce aiza ba, sai an ce a iza, a iza. In ka haɗa ƙira'a nawa kenan? Ƙira'a huɗu kenan. Ta haƙiƙin hamza ta yi a iza, wata silisa ne ta aiza, kaga mun samu biyu. To sannan aka ce wa idkalul alif bainahuma, da shigar da alif tsakanin su, da aka shigar da alif tsakanin su, ƙira'a biyu kenan. A iza, a iza, sun sa an samu huɗu kenan cikin ƙira'a bakwai. An lura ana da wajen haini daga huskar gabi nan ya zo da huɗu. A iza mitina, wai idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zan turɗaya, yanzu da jin muna komowa. Wai su shakka suka yi, ai ba zai koyu ba mu mutu mu komo, ai bai yiwa gare su can. Zalika raja'un bayyin. Allah ya ce wai sai suka ce zalika, in haka ne wato cewa mu mutu mu komo, zalika wancan naka raja'un komowa ne ba'idun manisanci wanda ba zai yi ba, fi gayatul mudi, a cikin mahi nisan, mahi gayan nisanta, wato wannan ya komi nisa, yaya a ce a mutu a dawo? Kowa zai mutu, kowa zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai tana ɗanɗanon mutuwa, in ji Allah. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Saboda haka duk da kowace rai na ɗanɗanon mutuwa, tabbas za a mutu, za a mutu. Kuma in an mutu a koma turɗaya, mutane da sauran dabbobi da sauran ƙwarin ƙasa, kowa zai mutu. Idan suka mutu, komi an na mutum sai ya koma ƙasa. Dama Allah ya ce min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saboda haka kaga daga ƙasa aka halice mu, asalin mu annabi Adam. Ko abin da muka ci daga ƙasa ne, har mu rayu a samu maniyi ma sai an ci abinci. Wannan vitamin shine za a samu ce zan maniyi. Maniyin nan a haɗa shi zan gudajen jini, ya zan tsoka, a haɗa tsoka a halicci ƙashi, a haɗa da tsoka, a ɗauko dama ran na can sai a ɗauko a sashi. To kaga ai in ka diba duk asali ƙasa ne, to kowa sai ya zan haka. Manzo Allah sallama ya ce kowa zai mutu kuma kowa zai zama ƙasa. Su mutane wato za su mutu, duk kowa ƙasa na cin nama su, amma manzo Allah ce banda mutu. Kowa na mutuwa, kowa sai ya zan ƙasa. Kowane abin da ɗaya a ƙasa ba ta ci, wato ajabar zanabi na mutum shine ƙashin kwakwalto, shi ɗaya a ƙasa ba ta ci. Lokacin da za a sake halitta mutum, wannan ƙashin gare aka sake raka mutum na kowa, amma banda mutum huɗu, banda annabawa. Su kan a na hannu ma'asarun anbiya la taqulul alu ajsaduna. Ai manzo Allah ce mu jama'a annabawa ne, ƙasa ba ta cin naman mu. Haka nan ƙasa ba ta cin shuhada'ul mu'tarif, shahidai, ƙasa ba ta cin naman su. Haka nan hamalatul qur'an, hamalatul shari'atul islamiyya, waɗanda an mahaddata qur'ani, waɗanda suka karanta alqur'ani suka san shari'a ta alqur'ani, ba wanda ya karanta alqur'ani dai bai zan jahilin sa. A'a, Shehu Abdullahi ya ce huwa jahilu bal a jahalu jahilin. A'a, wanda ya yi ƙoƙari ya haddace alqur'ani ya san shi, sannan ya san ma'ana ta yi, yana istinbadin shari'a a cikin alqur'ani, wannan shi aka nuni, shi manzo Allah aka nuni. To wannan mutumin, to shi ma ƙasa ba ta cin naman jikinsa. Ba ta alqur'ani, ku yi ƙoƙari ko haddace, ku yi ƙoƙari ku san ma'anarsa.
Ƙasa ba ta cin naman jikin. Wato su ne na uku. Na huɗu, masu kiran sallah, amma wanda ya shekara 7 yana kiran sallah, ƙasa ba ta cin naman jikinsa, kamar irin suna da malami, ƙasa ba ta cin naman jikinsa. Allah ya sa mu dace. Don shi yanzu ya kusan shekara 32 ko da uku yana kiran sallah. To wanda aka ce shekara 7 da wanda shekara 30 da wani, ai su da su ne yan gata. Saboda haka ba mamaki kuna ganin mutane da yawa akan zo wani aiki shigitta sai a aske suna nan kamar da aka san su, maza da mata. An sha gani da yawa wani aiki shigitta wani lokaci inda tsoffin makabartin ne ko tsoffin ƙaurruka ta gidaje, ko nan birnin Kebbi an yi shi nan ko kola, sai a zo wani aiki shigitto a taho a iska tona mutum, a iske shi shina na kamar ranar da an kasa shi, ko likafani ne ƙasa Allah ya hana tunda ya ci. To waɗannan mutum huɗu su ne Allah ya ɗebe haka. Allah ka sa mu cikin su, Allah ka sa mu cikin su don alfarman manzon Allah. Allah ya ce qad alimna.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Allah ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Shi an wannan magana Allah ya ce hakika mun san ma tanqusul ardu minhum, abin da ƙasa ka ci daga cikin su, waɗanda ƙasa ka ci Allah ya san su. Na gaya muna duk kowane mutum sai ya san ƙasa ta canye, illa ajabu zanabi, amma banda mutum huɗu su kan la taqulu ardu minhum, ƙasa ba ta ci daga gare su, ba ta da abinci. Wa inda na kitabun hafizun, sannan kitabun littafi hafizun, wato wanda an ka tsare, wanda abin da aka nuna hafizun, wanda duk abin da zancen mutanen farko da mutanen ƙarshe da abin da ya zamo da abin da zai zamo duk suna can cikin rubuce. Shine huwa shine Allahul mahfuzu, wato allo abin tsarewa wanda suke fihi jami'ul ashiyai, dukkan taron abubuwa al-muqaddarata abin kaddarata suna can cikin sa rubuce. Shine Allahul mahfuzu, komi na can, komi na can. Su annabawa ƙasa ba ta cin naman jikinsu, sannan bayan ba ta cin naman jikinsu kuma su annabawa suna da wata irin rayuwa kamar irin rayuwar gada aka gani ta talabijin don mutane su fahimta. Ba annabe Allah na ba shi tasarrufi da waliyai waɗanda a bisa sawun annabawa, Allah na ba su ikon tasarrufi zabban mamaki, a yi ta ganin su ko'ina. Shi na ka gani wani mutum ya ce shi ya ga annabi iyana, ana gasgata shi, amma dai mahi yawa yanzu masu wajen haka nan ƙarya ne, wasu duk ƙarya ce. Duk mahi yawa wasu mata daga cewa su sayyidai na, ai su suna ganin annabi, ƙarya suke mahi yawa, mahi yawa su ma wasu ƙai ne maƙaryata. Amma ana ganin annabi har gaban gobe. Ana ganin su suna tasarrufi, Allah ya ba su dama na tasarrufi, suna yawo ko'ina. Haffatawa ma ana karɓa gare su. Na kawo muna maganganu shekaran jiya na Hilir da kuma waɗanda aka ta gaba cikin Ar-Rahman. Hilir ya tambayi wani mutum ma'anar la ya gano ala qalbi, inji manzo Allah la ya gano ala qalbi fa astaghfirullah 70 maratan aw mi'ata marrat kama kana Rasul sallallahu. Wani malami shi na karanta hadisi sai ya kawo daga ya ce la ya gano ala qalbi, manzo Allah yana faɗin haka. Sai shi ne sai Hilir to wacce mai mi an ma'anar wannan hadisin la ya gano. Sai malamin ya turu ya ga irin wannan malamin ga ganin kamala te ba a bashi hadisi irin fassarar da aka ba amawa. Sai ya ce mai to a bani lokaci zan bincika. Ya ce an baka. Sai ya tafi ya kwanta da daddare cikin dare. Ka san bayan Allah in suka kwana da damuwa kamar irin sai Imamu Sayyidi. Imamu Sayyidi wanda ya yi rabin littafin ga na sama. Shi Imamu Sayyidi dama ya kasance shi duk hadisin da ya karanta sai shiga ulama'ul hadisi, malaman hadisi masu gaskiya ne, don ana bi a ƙwalallance don Kada a bata hadisan manzon Allah, don akwai Yahudawa waɗanda suka shiga cikin malamai da Larabawa, suka zo suka yi karatu, ba komai suka yi ba, sun yi wannan karatu ne don ɗaya su ɓata Alƙur'ani da hadisi. To Alƙur'ani ya riga Allah ya kiyaye shi, mu'jiza ce ba ta bari, la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Suka ce to bari su koma ga hadisi. Suka koma ga hadisai, suna ta hadisai na ƙarya suna ɗurawa. To shi na aka sa mallamai masu tsare hadisan waɗanda ka karatu ga isnadi. Shi yasa aka so ba a son mutum bai da malami. Kullum man la lahu shaykhu fa shaytan shaykhu. Dole na ka zan kana da malami wanda zaka ɗauka karatu gare shi ko sauraren karatu. Don in baka yi ba, in ka ɗauki karatu ga littafi, in za ka karanta suwa, almajin da ka karanta suwa ya ce ya ji gare ka, to kai ko ga wakajiya, ga wakajiya babu. To takarar na aka tattara hadisan manzon Allah ta hanyar isnadi, wanda ya karanta ga sahabi wani, shi ko sahabi ya karanta ga sahabi wani, shi ko sahabi ya ji ga sahabi wani, shi ko tabi'i wani ya ji ga wani, shi ko tabi'i wani ya ji ga wani, shi ko tabi, har ya kawo ga wannan malami, har ya kawo ga wanda ya je yayi yawo, ga waɗanda suka karɓa ga irin Imam Bukhari, wanda ya yi yawo, ya yi yawo, ya yi ƙoƙari, ya ita ya haɗa hadisan manzon Allah tare da isnadin su. Shi yasa aka ce darajar Alƙur'ani ɗaya aka gaba ga darajar littafin Buhari. To amma duk da haka cikin Buhari wa akwai wasu ahadisu waɗanda suke malamai na hadisai sai su ƙwararri ka iya karantar da su, saboda kada ba su wata ma'ana wadda za a liƙa abin kunya ga manzon Allah ko wata magana saboda sun kulle. To iri ne na wani mallamin can na Kano wanda aka ce ma Abdul Jabbar. To irin waɗannan maganganu da yake yi yana challenging ɗin waɗanda ka irin waɗannan maganganu da yake akwai ƴan ƙiyayya can tsakanin su ta siyasa, sai aka sa wannan ƙiyayya siyasa aka so a ci mutuncinsa, duk duniya aka watsa wai ya soki annabi, ya ɓaci annabi, ya zargi annabi. Wannan duk ƙarya ce, challenging ne yake yi. Duk masu irin waɗannan, duk masu jaya nan da shi ba su karanta Buhari zuwa gani ba, ba su karanta ba. To irin waɗannan abubuwa da suka shigo, to shi Imamu Sayyidi idan ya ga an ce wanga hadisi, ga hadisi tabbatacce kuma mutumin kirki aka ce cikin sahabbai gare, sai ɗan malamai hadisi sun rubuta wannan hadisi la'ifi ne, suna da gaskiyar su, suna da gaskiyar su bisa ga ka'idar su wanda suka rubuta haka na. Shi ko da suke da Allah sai ya adalci, sai ya je ya arwalla, ya yi raka'a biyu, ya faɗa ma Allah ƙara ta yi, sai ya kwanta, sai ya gama zuwa Allah, sai ya tambaye ce ya Rasulullahi, magana kaza da ni gani kaza, an ce hadisi nan, ya ce manzo Allah ya ce wannan magana ni ni yi ta, ya ce wannan magana ni ni yi ta. An lura akwai su da yawa cikin hadisai. To irin su duk ana ganin manzo Allah. Na ba da bayani shekar da malamin da halin ya zo ma ya tambaye shi ma'anar ya gano ɗin nan sosai, ya ce a bari ya gobe, sai cikin dare sai ya mafarki manzo Allah. Manzo Allah ya ce mai wannan tambaya da aka yi mata la ya gano ala kalbi ɗin nan, abin da a gaino ɗin nan ka gaya masa cewa wani haske na ka rufe zuciyata, in wannan haske ya zaburo sai in biɗi zuwa gaba, wani in nemi taka wani hijabi. Shi aka cewa sai in ni ga wannan haske ya taso ya rufe, sai in istighfari ga Allah, sai in ƙara wani hijabi shi buɗe, in ƙara gaba, in ƙara samun kusanci ga Allah. Sai ya farko, yana farkowa sai yana ya matsu marance ba ta ba, yi wurin buɗe wa'azi ne, shi na buɗe wa'azi sai ya magana ce shi na wanda ya tambaya jiya, sai ya ɗaga hannu ce gani nan malam, sai ce abin da an ma'anar Allah ya gado shine wani irin haske na ya ce a ya ce so salli alama Allah maka. Haliru ne shi ya gane wanda ya sanar da shi magana, ya ce to kai salatu ga wanda ya sanar da kai wannan ma'ana, dan ya san sai manzon Allah. To kaga irin wannan suna da yawa. Wani shi ma Haliru ya zo ya tambaye shi, har yanzu yana nafa ya sha ma'ul hayat, har yanzu shi na nan da shi da Iskandar duk suna nan da rayuwarsu har yanzu, shekara duk suna zuwa hajji. In suka aikin hajji suka ƙare, Sai su yi ba hannu su rabu, sai kuma baɗi. Har yanzu waɗanda Allah ya kece mai hijabi suna iya saduwa da su, amma sai bayan Allah waɗanda suka zama yarda Allah. To shi hadar shi ma wani na da wa'azi inda Allah ya ce kulle yawmin huwa fi sha'anin. To shi na sai Halilu sai fito ya tambaye ce me aka nufi da haka nan? Sai ya ce mai a bari har gobe. Shi ma dai ya ce a bari har gobe in bincika. Ya zo ya iya ka tashi dai ƙoƙari bai gane komi ba, sai cikin dare shi ma ya mafarkin manzo Allah. Kullu yawmin shi manzo Allah ya ce ka gaya mai cewa kullu shay'in yubdihi la mubdihi, kullu shay'in mubdihi la mubdihi. Kowane abu Allah na bayyana shi, ba yana fara shi ne ba. Komi an gama tun dadewa. Komi ka gani yanzu na an riga an kare shi, a bayyana suwa ɗaya na akai. Komi na cikin lawul ma'ruf. Dan wuta ne, dan aljanna ne, mai arziki ne, maciyaci ne, ga sunan komi yana can rubuce. Illa kawai yanzu bayyanawa ne ake. Kulle yawmi wa huwa fi sha'ani, sha'anul imamatati wa sha'anul ihya'i wa sha'anul igna'i wa sha'anul, ga sunan dai. Kowane ne abu da gani bayyanawa ake, ba farawa ba ne. Kowane abu ya daɗe yana ta aji. Ba ku ji ga hadisi ingantacce Allah ya tara mu alamu zarri ba? Alamu zarri ya ce alastu bi rabbikum? Ya yi mana tambaya, ya ce ashe ya naƙala mana tauhidin da kansa saboda girman tauhidi. Da wani duk ba mance mahiya sai an mance yanzu ana tuwa ana karanta al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal haya wal kaza. Abin nan ɗan farkon tauhidi ba shi na ba, ɗan farkon tauhidi, ɗan tauhidin rububiyya. Amma su waɗanda suka raƙar tauhidin ga Allah, akwai Aliyu na Abi Ɗalibi ya ce tun wannan magana da ya ji ga Allah bai manta ta ba har ya mutu. Har ya mutu bai manta ta ba. Wannan kenan. Kaga irin wannan kenan. Duk mai yawa mutane na mutu na manta ta wani sanda aka haife shi. Shi yasa wasu ka sai ka ji an ce ko gane shi da ilimi ne ya gan shi kaɗan da ɗai, ko ba haka ba? Ko gane shi da ilimi ne ya gan shi da ɗai. To wannan bai mace da abin da ya jiyo alamun zari ba. Dama wannan ilmi shine ilmi, dukkan wani ilmi mabi ne, amma wannan ilmi shine ilmi. To kaga irin wannan kenan. Mahi yawa ana mance abin saboda tana wani zamani, wato ka bi wanga tsazo, ka bi wanga tsazo, ka bi wanga tsazo, ka bi wanga tsazo, kila ka dace cikin duhu ka biyo, to na sai ya share abin. Wani ko ya biyo gidan haske, ya biyo gidan haske, ya biyo gidan haske, sai dai a ƙara haska gashi har shi zo a haife shi. Wani sai ya kawo wurin haihuwa, ana haihuwa ta yi in ba wanda ya kamata ba, sai shi ɗan sai shi mai soko ga ƙwaƙwalwa kaf, sai shi fashi shi kyallowa, sai shi mace duk abin da ya gudana. Wani ko in ba samu wannan bai wuce shi ke ya wuce da ilimi ne. Suna aka ganin da an kai su wurin karatu, malami na faɗi kamar sun yi shi iyawa. Malami na faɗi kamar sun yi shi iyawa. Malami yana karantar da mutum, kai da kanka ka san wanga da karantar suwa malamin ka ne, yana dai ibada, amma ka san malamin ka ne. Don abin da ka faɗa mai shi na riƙewa kamar da ka faɗa mai, ka san akwai ban mamaki, akwai wani abu ilimin na nan tushi na akai. Saboda an bi a dawaru a dawaru a dawaru dauran min daure abin ya dan taito yanzu tasuwa na akai, kana faɗi an gane inda ake. Shine ilimi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Bal kazzabu bil haqq.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Allah ya ce ƙyale su ya Rasulullahi, su dai kazzabu bil haqq, su dai sun karyata alqur'ani. Bal kazzabu bil haqq, su dai sun karyata alqur'ani. Suna alqur'ani haqqu, suna Allah haqqu, suna manzo Allah haqqu.
Ka zo ga malaman tauhidi za su ce maka wanga fihi ma'rifatu, wato fihi ma'rifatu, haqqu Allahu, haqqu ar-rasulu, haqqu al-qur'anu, haqqu al-haqqu. Gaskiya haqqu ce, Allah haqqu ne, alqur'ani haqqu ne, Muhammadu haqqu ne. To nan ya fassara haqqu ɗin nan bil qur'ani, sun kazzaba, sun karyata alqur'ani lamma ja'a sanda alqur'anin nan ya zo musu. Fahum su fi shanin nabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani fi amrin marijin. Kaga kazzabu bil haqqi, ma la ya ce alqur'an kazzabu bil haqqi lamma ja'ahu, lamma ja'ahu man ja'ahu annabiyyu fi ma'rifatu, inji ma zama fihi ma'rifatu. Sun karyata alqur'ani sanda annabi ya zo musu. Man huwa huwa, man huwa huwa, sanda annabi ya zo musu sun karyata shi, kuma sun karyata alqur'anin da ya zo da shi. Waɗannan mutane a wannan abin da suka yi fi amrin marijin, suna cikin al'amari wato mai rikitarsuwa, mulɗaribin wato mai rikitarsuwa. Ƙalu sun ce maratan, wato wani lokacin sun ce ma annabi wai shi annabi sahirun, wato boka ne, ɗan sihiri. Wai sun ce wani lokaci manzo Allah ɗan sihiri ne, wai in ba ɗan sihiri ba ka irin abubuwan ga dai kai, ba ka irin abubuwan ga annabi kai in ba ɗan sihiri ba. Ka ce su ce in ka cika annabin Allah kake, wannan ranar ta je faɗuwa muna son ta dawo. Sai shi sa hannu na shi ishara, shi haka sai dawo, ta dawo, ta dawo, ta dawo, ta koma in ta hito ta ɓace. Sai su ka Muhammadu da sihiri yake, eh Muhammadu da sihiri yake. Eh wasihiru sun ce ma alqur'ani sihiri na, ina ya samai. Wa marrata wani lokacin sha'iru sun ce ma na mawaƙi na, manzo Allah ba mawaƙi ba ne. Eh ko waƙa manzo Allah bai iya ba, ko rubutu bai iya ba, shi rubuta waƙa. Wa shi'run sun ce alqur'ani waƙa ne. Wa marratan wani lokaci sun ce manzo Allah kahinun boka ne, aljannu ka zowa da wasu abubuwa suna faɗa mai wasu abubuwa. Sun ce shi ko alqur'ani kahanatun ilimi ne da bokanci, bokanci ne. Can nan suka dibawa shi bokancin nan. Ka ji wannan mutanen Makka, Allah ya ce musu a gaya musu afalan yanzuru.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Allah ya ce shin wai waɗanga mutane da kamar su tashin alkiyama, shin wai su ba su dibi bi uyunihin da idanunsu, mutabirina suna masu lura, bi uqulihin da hakulansu, hina an karul ba san suka musanta tashin alkiyama nan ba su dibi, ba su kallo ila sama zuwa ka sama, ka'inatu mai kasancewa fawqahum gataran saman su, ba su dibin kaifa banana yadda muka gina ta bila umudin ba tare da ginshiƙai ba, wa zayyana kuma muka kawace ta bil kawaki da tauraru, wa ma laha min furuj, kuma ga ta nan tun sanda muka halicce ta har yau, har gaban yau, har jibi, har jibin jibi, ma laha min furuj, ba ta da cagun ne ko ina, ba ta taba cagewa balle a ce a ta ayi filin ko filin, a'a ba yiwa ginin Allah kenan. Wannan ɗaya ta ishe su dalili na hujjar cewa ana tashin alkiyama, in ji Allah. Ba ta wani cagun ne ta ibuha da ka aibanta ta walalla haka nan kuma.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Allah madaukakin sarki ya ce walalla haka nan ba su duba zuwa ga ƙasa, ma'dufun ala mauli'in inshan ila sama'i, wato ba su dibi zuwa ƙasa ita ma kaifa badana yadda muka shinhiɗa ta da hauna muka shinhiɗa ta ala wajhil ma'i akan ruwa. Na ga muku ɗazu ita ƙasar ƙasa akan ruwa take, don saman murwa ƙasan murwa, duk duniya ruwa ake yi da su. To sai Allah maɗaukakin sarki ya aka kawo ƙasa aka shinhiɗa muna akan ruwa. Nace muna aka sa wannan ƙaf ɗin Jabal Qaf din aka sa shi aka kewaye duniya ne, ya kange ƙasar. Na farko kenan ya kange ta, sannan aka yi mata turuka, manya-manyan duwatsu da kan gani cikin duniya kamar matsayin turuka ne, sai yunena. To waɗannan duk sanda aka so watsewar duniya, wannan dutse kaiwa aka ba umarni. Duk abin da aka so duniya aka so Allah ya so shi ruguje, umarni ɗaya aka ba dutsen nan. Da ya jijjiga duk sayyun nan nashi da aka waɗanda duwatsu ya ja su gaba ɗaya, duk abin da bisa ƙasa rocewa zai yi, sai komai ya roce. Allah ya ce a naɗe ta, ban buƙatar ta, an yi sabo a kanta, duk a naɗe ta. Wanda kasan ana naɗe tabarma, haka Allah zai sa a naɗe ƙasa in lokaci ya yi. Wa alƙaina, Allah ya ce muka jeho, muka sanya rawasiya duwatsu fiya a cikin ƙasar nan, jibalan duwatsu tusabbituha da kakkahe ƙasar nan. Wa ambatna fiha, wa ambatna kuma muka tsiratar da kulla zaujin, kowane irin nau'i na tsiri, fiha a cikin ƙasar nan, simmin nau'i bahijin mai kyau, yubhiju bihi, wato yubhiju bihi, ana ganin shawa wato bihi gare shi, li huznihi, don kyawansa. Wannan Allah ya ce mun yi shi tabsiratan.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Allah ya ce mun yi wannan tabsiratan domin ainihin lurasuwa, maf'ulun lahu, maf'ulun lahu na ai fa anna zalika, mu aikata wancan ka tafsiran minna, don lurasuwa zuwa gare mu, wa zikira kuma da wa'azi, wato wasuwa, taskiran wasuwa, li kulli abdin, ga kowane bawa, munibin mai komawa ga Allah, ma'ana mai komawa zuwa ga da'a Allah, raja'in mai komawa ila da'atina zuwa ga da'an mu. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات، فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. صدق الله العظيم.
Allah maɗaukin sarki har yau dai shine muna bayani na wasuwa na asancewa ana tashin alƙiyama. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an, sannan kuma muka saukar da ma'an ruwa mubarakan mai albarka minas sama'i, wato daga sama, kasirul barakati, ruwa mai yawan albarka muka saukar da shi daga sama. Wasu ce wai ruwa kamar 'yan kimiyya sun ce wai ruwa wani tururi ne ka tashi akan zahi ga wasu duwatsu sai su yi sama, sai su zan ruwa su zuba. Nan ba haka ba ne. Ko waɗanne ruwa da aka saukar suwa ga shekara, akwai wani gulbi a sama ta biyar. Wannan gulbin, ko duk ruwan da aka saukar suwa a duniya daga wannan gulbin ne. Ya so in ya zubo, in an iya ɗaukai ga tururi, amma dai daga can ne ruwan ka tohowa. Wa ambatna bihi jannatin, Allah ya ce muka tsiratar da jannatin gonakai bihi da ruwan nan, basati da gonakai, wa habbal hasidi, sannan muka tsiratar da ƙwaya, wato azar shuka, azar a shuka, alhasid wato girbabbe, ma'ana wai abin girbi, al-mahsud abin girbi, a tada shi an ce girbabbe ana nufin abin girbi. Wannan kala haka na Allah ya ce kuma wato da dabbinai su ma ba su katin dogaye, diwalan dogaye, halin alhalin dogaye, halin hali na muqaddaratu abin kaddarta, laha dal dalil, tana da gunda dalilun jerance, mutarakibun mai faifayen juna, mai faifayen ba'aluhu sashen sa fauqa ba'alin saman sashi. Duk mun yi wannan, Allah ya ce rizqan lil ibadi, wato domin azzirtawa lil ibadi ga bayi. Maqulun lahu maqulun lana, mun yi wannan li ajali rizqi lil ibadi, don arziki ga bayi. Duk wanda mun yi arziki shi don azurta bayi. Shi ne Allah ka cewa wa anzalna minas sama'i rizqa, Mun saukar da arziki daga sama, a ani alma'u ruwa, li'anna sababul rizqa, ruwa shi sarbabin komai, kowane irin abu. Wa anzalna min al-ma'i kulli shay'in hayy, inji Allah. Kowane irin arziki asuli ne in ka diba daga ruwa. Waje anna min al-ma'i kulli shay'in hayy, inji Allah. Mun sai kowane irin abu sai duniya ta karama. Sai mu waye na Allah ya ce mun rayar da baldatan gari mai yita, wato matacce, ko ma'ana garin da ya zan ya bushe bai da tsiri, bihi da ruwan nan ya sawi fihi wato muzakkar wal mu'annasu, shi mai yitan ɗin nan sifa ne, al muzakkaru wato muzakkari, wal mu'annasu da mu'annasi duk ya sawi suna daidaita fi a cikin sa. Ya ɗauke muzakkari ya zama, ya ɗauke shi mu'annasi ya zama. Kazalika haka nan ai min lokacin kace hadal ihya'i, wannan rayasuwa, haka nan shi ma alkuruju wato fita min alquburi, wato daga kaburruka bayan mutuwa. Yadda kun ga haka duk da an ka kashe ku, kun ka tafi kabri, to haka nan kuma Allah zai tada ku. Duk da dai halittar nan taku ta farko bata yi wuya ba, mai da ku mai suwa na biyu bai wuya ga Allah. Misalin da aka ba su haka saukar da ruwa na, kana ganin an ka saukar da ruwa, tsiri ya fito ya yi lillilin tun shi na ƙarami, ya girma har ya yi ‘ya'ya, a yanke a girbe. Wani lokaci wanda ba a yanke haka ga ya kai ƙarshe ne ya canza kala, tun shi na ɗaya haƙi sai ya canza shi kore kore, daga nan sai ya bushe, bayan ya bushe sai shi fatattake, sai mutane su bi su take da dabbobi, wani a ci wani a take. To haka nan mutum yake in kadi ba. Fa kai ba tun ki nono ya kuke musu wannan wal istifham litaqariri, istifhamin nan wato na tabbatar suwa da wal ma'ana annahu cewa su nazaru sun yi dibi wa amilu sun aikata ma zukira abin da aka ce. Kazzaba qawluhu qawm nuhin. Nan za a tashi. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lafiya, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmai. Yadda muka taru nan ga Allah ya tara mu da su man mu haka nan. Allah shi gwada mu da mu wa junan mu barka. Allah muna roƙonka wato wannan wata mai alhurma, duk alkhairin da aka samu cikin Allah kamar arzikin samun sa. Allah duk sharrin da aka gudu cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka nisa ta mu gare shi. Allah kai mun arzikin ɗiyautawa cikin wannan wata. Allah ka ɗiyauta mu cikin wannan wata. Allah ka samu za cikin farko waɗanda za ka ɗiyauta cikin wannan wata. Allah ka muna arzikin dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah duk addu'o'in da muka cikin wannan wata Allah ka karɓe su. Allah kai muna ijaba gare su. Ubangiji muna roƙonka ya'yan sauran ƴaƴan musulmi Allah kai musu albarka. Allah ka kiyaye muka kiyaye su. Allah ka kiyaye muka kiyaye su. Allah ka tsare muka tsare su. Allah ka tsare mu da zamanin mu, ka tsare musu nasu don girma alqur'ani. Wannan ƙasa ta mu Allah ka san halin da muke ciki. Allah ka ba mu zama lafiya. Fitinnu da musibbu da a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka yi mu maganin su. Allah ka kawo mu kwanciyar hankali. Allah ka kawo mu da zama lafiya. Waɗannan shugabanni da ka zaɓa muna, Allah mun gode maka. Ubangiji muna roƙonka Allah ka shirya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki Allah ka taimake, Allah ka shirye su. Ka kama hannuwansu ka aza su ga abin da zai amfane su, ya amfani jama'a don albarka alqur'ani. Ubangiji Allah ka sa musu jin tausar talakawa da suka mulki. Allah su kuma talakawa ka sa mu da biyayya. Allah muna roƙonka ka gyara halayenmu, ka gyara halayen waɗannan shugabanni namu, ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah wannan halin da muke ciki na tsadar rayuwa, Allah muna roƙonka Allah ka yi muna maganin shi. Allah ka yi muna maganin shi. Allah ka yi muna maganin shi. Don alhurma alqur'ani, don alhurma annabi Muhammadu, don alhurma bayan ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su ka kwanta. Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Cirutotin nan nasu Allah ka sa su zan kafara gare su don alhurma annabi Muhammadu. Mu da adda lahiya kuma Allah ka ƙara muna lafiya. Allah ka ƙara muna lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya. Allah ka yaye matsalolinmu. Allah ka yaye damuwanmu. Allah muna roƙonka yan uwan mu ta suka taimaka mu daga wannan al'amari na harkar gudanar da addini, musamman wannan tafsirin.
A cikin wannan azumi, Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka tsare su, Allah ka yi musu yadda suka so, Allah ka daɗa su kamar yadda ka so, Allah ka ba su abin da suka so. Allah, duk abin da suka fuskanta na alheri da suke so, Allah ka ba su iko isar da shi. Allah, duk inda suka tasan ma, Allah ka kai su. Duk abin da suka gudu, Allah ka tsare su. Allah ka yarda musu ga al'amuransu da bukatunsu. Allah ka tsare su su tuntube don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka yarda da mu. Ya Allah, ka yarda da mu. Allah, muna roƙonka ka tsare mu da ƙasar mu. Allah ka tsare mu da garuruwan mu. Allah ka tsare mu da shiyoyin mu. Allah ka tsare mu da gidajen mu. Allah ka tsare mu da iyalin mu. Allah ka tsare mu da imanin mu. Allah ka tsare mu da mutuncin mu. Allah ka tsare mu da dukiyar mu. Allah ka tsare mu da kaddarorin mu don albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka yan uwanmu waɗanda suka yi waɗanda a cikin halin tafiya, Ubangijin Allah ka yi musu nasarar tafiya lafiya su dawo lafiya. Allah ka ba su nasara cikakka, ka tsare su ga duk abin da suka ji tsoro don girman Alƙur'ani. Ya Allah, mu kuma da Allah, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka kiyaye mu mutuncin mu. Allah, musulmi da aka cutar suwa a cikin Najeriya da sauran garuruwa da sauran ƙasashe na duniya, musamman Falasɗinu, Ubangiji Allah ka tsamato su. Allah ka tsamato su. Allah ka tsamato mu gaba ɗaya. Allah ka yi mu tsari da sharrin kafirai. Allah ka yi mu tsari da makircin kafirai. Allah ka yi mu tsari da sharrin munafukai. Allah ka yi mu tsari da makircin munafukai. Ubangiji Allah, masu son su ga bayan musulunci, Allah ka rusa su. Allah ka rusa su don alfarman Annabi Muhammadu. Allah, muna roƙon Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki mutanen musulunci. Allah, wannan fitina da a cikin Najeriya, Allah muna roƙonka irin fitinar Boko Haram, irin sakin nafin da fashi da makami da sauransu. Allah muna roƙonka Allah ka yi muna maganinta. Allah ka yi muna maganinta. Masu yin waɗannan abubuwa, Allah, ƴan ƙasa ne da sauran waɗanda aka turo, Ubangiji Allah ka shirye su. Allah ka gyara halayensu. Allah ka gyara halayensu. Allah ka raba su da wannan mugunyar ɗabi'a. Allah ka raba su da wannan mugunyar ɗabi'a. Mu kuma da ka tsare, Allah ka ƙara tsare mu. Waɗanda ta rutsa da su, Allah ka sa su yi shahada. Waɗannan bayi naka, idan ba ka shirye da su, Allah ba ka yi niyyar shirye da su ba, Ubangiji Allah ka rusa su. Allah ka rusa su. Allah ka rusa su. Allah ka rusa waɗanda ka ba su taimako. Allah ka rusa waɗanda ka goyon bayan su. Allah ka rusa waɗanda ka ba su gudunmuwa, ko cikin ƙasa suke ko wajen ƙasa suke, duka Allah ka rusa su. Allah, in masu mulki ne, Allah ka rusa mulkin nan. Allah, in masu kuɗi na, Allah ka ƙwace su ka bashe su talakawa. Allah, in masu ƙarfi da, Allah ka ƙwace ƙarfin nan ka bashe su maraunana don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don alfarma bayan ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su cin karkata. Allah muna roƙonka Allah ka biya bukatunmu. Allah ka biya bukatun yan uwanmu. Allah ka biya bukatun masoyanmu. Bayan ka da suka da mu su addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suka duka, Allah ka biya bukatunmu. Bukatunmu da mu da suna alheri, Allah ka biya muna. Na sharri, Allah ka juya ka bai su alheri ka biya muna. Don alfarma Annabi Muhammadu, don kadarin Annabi Muhammadu, don matsayin Annabi Muhammadu, don soyayya ka da Annabi Muhammadu, don isa Annabi Muhammadu wurin ka, don Allah, don albarka Alqur'ani, don albarka bayin ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su sun kaskwanta, don alfarmar Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka dukan waɗannan addu'o'i da malam ya yi mana, Allah shi amshe su. Allah ka amshi wannan addu'o'i wanda aka yi mana kuma kawa jama'a musulmi ƙasa baki ɗaya. Allah ka amsa, kuma Allah ka sa duk abin da ka samu cikin wannan wata na alkhairi, Allah ka sa muna cikin sa'idun da za su samu. Allah ka haramta mu samun abin da ake samu.